Turƙashi, yau dai ga Fa'iza a bayan magarƙama, inda babu shakka yau dai an kulle Fa'iza a bayan magarƙama sakamakon abubuwan da take aikatawa. To masu kallo za su yi tambaya kan cewa meye dalilin da ya sa aka kulle Fa'iza, inda mutane da dama dai sun san cewa Fa'iza tana ji da kanta kuma tana ganin cewa ita 'yar sarki ce, babu abin da zai gagare ta a wannan lokaci. Inda babu shakka duk inda mai ji da kai yake, to Fa'iza ta kai gurin. Da kuma abubuwan da Fa'iza ta aikata, irin makircin da Fa'iza ta aikata ba tare da kowa ya san ita take aikata wannan abu ba, sai dai kuma to yau dai dubunta ta cika. To mai sauraro, sai ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ka ji yadda aka yi aka kama Fa'iza har ma aka kulle ta sakamakon wannan abubuwan da take yi. Inda a yanzu haka dai mutane sun san cewa Fa'iza ita ce take duk wani makirci take ƙullawa Bintu da kuma Prince Bello. Inda a yanzu haka dai za ku ji mu ɗauke da cikakken shirin a cikin wannan sharshi na Duniyar Labarai. To mai sauraro, kada ku manta, kada ku sha'afa da wannan sharshi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai, inda muke so mu ji ra'ayoyinku ta hanyar comment da kuma abubuwan da muke wallafawa. Sabida sakamakon cewa ta ra'ayoyin da kuke bamu, ta nan muke harhaɗawa, muke samu muke kawo muku sababbin sharshi a cikin wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. To mai sauraro, kada ka manta, kada ka sha'afa da jin wannan sharshi daga wannan tasha ta Duniyar Labarai. Muna roƙonka, idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. To mai sauraro, bari mu shiga sharshinmu kai tsaye, inda babu shakka Fa'iza ta shiga wani hali sakamakon cewa an kulle ta sabida abubuwan da take aikatawa. A yanzu an tabbatar da ita ce take aikata wa'innan abubuwa, sabida babu shakka Bintu ta haɗu da makircin Fa'iza kala-kala, ko kuma dai in ce iri-iri, har da ma mijin nata, wato Prince Bello, inda Prince Bello ya yi mamakin ganin yadda aka yi Fa'iza take aikata wannan abubuwa sakamakon cewa duk gidansu ɗaya ne. To amma ga shi dai wannan abu ya yi matuƙar ɗagawa Prince Bello hankali da aka ce Fa'iza ita ta aikata wannan ɗanyen aiki. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharshi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Muna roƙonku da ku danna mana subscribe, kana ku daure ku danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Kada ku manta da comment da kuma liking a ƙasan bidiyon mu domin jin ra'ayoyinku, masu sauraro. Babu shakka da haka da haka, masu sauraro, muka kawo muku ƙarshen wannan sharshi na Duniyar Labarai. To amma dai muna roƙonku kada ku manta da comment da kuma ra'ayoyinku game da wannan season ɗin da muke kawo muku na Gidan Sarauta.